Transitive and intransitive verb. Transitive verb wani kalmar aiki ne wanda a koda yaushe yake zuwa tare da mutum ko wani abu da aikin da ake aikatawa ya shafa. Amma shi intransitive verb baya buƙatar mutum ko wani abu wanda aikin da ake aikatawa zai shafa. Misali, Maryam drives a car, ma'ana Maryam tana tuƙa mota. A wannan misalin, mota ita ce wacce aikin da Maryam take aikatawa ya shafa kai tsaye, a don haka kalmar car, wato mota, ita ce abin da ake kira da direct object. Sannan kuma kalmar drives ita ce transitive verb. Maryam drives, ma'ana Maryam tana yin tuƙi. A wannan misalin, babu wani abu wanda aikin da Maryam take aikatawa yake shafa kai tsaye, a don haka wannan misalin baya ɗauke da direct object. A don haka kalmar drives a wannan misalin kalma ce ta intransitive verb. Most Hausas eat rice once in a while. Ma'ana yawancin Hausawa suna cin shinkafa daga lokaci zuwa lokaci. A wannan misalin, kalmar shinkafa ita ce wacce aikin da Hausawa suke aikatawa yake shafa, a don haka wannan jimla tana ɗauke da abin da ake kira da direct object. Direct object shi ne abin da wani aiki yake shafa kai tsaye, a don haka kalmar eat a wannan misalin ita ce transitive verb. Most Hausa eat once in a while. Ma'ana yawancin Hausawa suna cin wani abu daga lokaci zuwa lokaci. A wannan misalin za ka ga cewa babu direct object a cikin wannan misalin, ma'ana babu abun da aikin da Hausawa suke aikatawa yake shafa. A don haka kalmar eat a wannan misalin ita ce intransitive verb. I copied the note from the board. Ma'ana na kwafi rubutun ne daga allo. A wannan misalin, kalmar note, wato rubutu, shi ne wanda aikin da ake aikatawa ya shafa kai tsaye. A don haka kalmar note ita ce direct object, sannan kuma kalmar copied ita ce transitive verb. I copied from the board, ma'ana na kwafa daga allo. A wannan misalin babu wanda aikin da aka aikata ya shafa, hakan yana nufin kenan babu direct object a cikin wannan misalin. Don haka kalmar copied a wannan misalin ita ce intransitive verb.